والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, ko wace mako muke ɗaukan karatu, insha Allah yau ma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da yadda muka tsaya a sati biyu da suka gabata. Don a wancan sati ba mu samu yi karatu ba ko? Mun tsaya a shafi na 25. Na'am. Za mu tashi daga inda malam ke cewa wataratan nusibtu ila mukhalafati sunnati wal jama'a. An tsaya layi na biyu, za mu tashi ga layi na uku. Malam na cewa wataratan nusibtu ila mukhalafati sunnati wal jama'ati. Yake cewa a waɗansu sa'in kuma an danganta shi shi malamin da sabawa sunna da jama'a. Mun yi ta bayani a baya kan yadda al'ummar lokacin suke mishi gani. No? 25. Yadda al'ummar lokacin suke mishi wani gani gani haka. Wasu suna ma danganta shi da wata ƙungiya wata ba ta musu. 25. Wasu suna danganta shi da ƙungiyoyin da suka saba wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun karanta baya cewa wasu suna mishi ganin yana bin rafidanci, wato shi'a, wasu kuma suna kama a'a yana bin mazhabar khawarijawa da dai sauransu. To anan kuma yace wani sa'in ana danganta shi da saba wa sunna wal jama'a bina'an minhum ala anna al jama'ata allati amara bi ittiba'iha wa hiya an-najiyatu ma alayhi al-umum. Suna ganin cewa in an ce aljama'a a nasu tunanin shine duk wasu da kuma abu da mutane suka tafi a kai shine ake nufi aljama'a a nasu tunani, wanda ba haka bane. Idan an ce aljama'a a musulunce, ana nufi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa suka haɗu a kai, wanda shine musulunci, littafin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su a nasu suna ga cewa ai in an ce aljama'a annajiya wacce ta tsira ita ce duk abin da mutane suka ittifaki a kai. Wato kenan da a ce mutanen garin nan za su haɗu akan abu ɗaya, ko da a ce ba cikin tsarin musulunci, to su a ganin su kenan wannan shine aljama'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi na hadisin da yake cewa kullu ummatin la illa ma ana alaihi wa ashabi. ولم يعلموا أن الجماعة ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعون لهم بإحسان. Ba tare da sun san cewa in an ce aljama'a shi da duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kai tare da sahabbansa da tabi'ai waɗanda suka bi su ta hanyar gaskiya. To wannan ita ake cewa aljama'a addinin musulunci. Asalin ma'anar kalmar aljama'a in an faɗe ta a lugha tana nufi mutane, ko a Hausa na cewa jama'a. To amma idan an ce aljama'a a tsarin sunna, ta dubi duk wani abu wanda manzo Allah da sahabbansa da tabi'ai nagartattu suka tafi akai shine aljama'a. Wa sayati bayan zalika bi hawlillah. Sannan mana yake ƙari cewa bayani game da wannan da izinin Allah zai zo maka a gaba. Na? So, wata sabuwar kuma.
Don ga littafin kala-kala ne ko? Gashi nan a nan kan 26 ne ta ƙarshe, amma littafin ya bambanta kenan ta ƙasa. Wa kadhabu alayya fi jami'i dhalika aw wahamu, walhamdulillahi ala kulli hal. Sai malam yake cewa sun yi ta mishi karairayi game da dukkan wannan, ko kuma yace a'a sun dan samu wasu kokonto ne a zukatunsu wanda kila sun kasa fahimtar me shi malam yake tafiya a kai. Sai yace walhamdulillahi ala kulli halin, godiya ta tabbata ga Allah ta kowane hali. Wato abinda malam yake so ya koyar a nan shine ka kasance mai yawan godiya Allah a duk wani halin da ka tsinci kanka, ko ya maka daɗi ko bai maka ba, haka Allah ya tsara maka, dole ka gode mishi kawai. Baka da ta cewa ba za ka yi fushi da hukuncin Allah a kanka ba, domin duk abin da Allah ya hukunta maka haka ya ga dama ya hukunta maka, ba ka iya canjawa, kuma jama'a ba su iya canja wannan hukunci din. Fa kuntu ala halati tashabbuhi halati al-imam ash-shahiri Abdurrahman ibn Battah al-Hafiz ma'a ahli zamanihi. To yanzu malam yana ƙari bayani da cewa sai na kasance ina kamanceceniya da halin al-imam ash-shahir, malam imami shugaba sananne Abdurrahman ibn Battah. To yana cewa yana kamanta kanshi da wani malamin da ya rigaye shi mai suna Abdurrahman ibn Battah al-Hafiz, mahaddaci kenan, ma'a ahli zamani, tare da mutanen lokacinsa. Abun da dai duk ya faru da shi malam mai wannan littafin din, to kama ce ɗaya da abun da ta faru da malamin da ya girgaye shi, wato malam Abdurrahman ibn Battah kenan. Shi ma haka ya tafafatawa da mutanen zamanin shi, kuma haka ake ta kai har yanzu, har gobe za a ci gaba da yin haka. Dole za ka samu a cikin al'umma wanda in yayi fice wurin faɗan gaskiya, sai ya samu jama'a masu saba wa al'amuransa, musamman ma idan abun ya saba wa al'adan mutanen wurin ko kuma wani abu da dai suka saba aikatawa. To kana kawo sabon abu a ganin su kenan, sai kana kawo sabon abu, to za fara danganta ka da abubuwa daban-daban. Wasu za su ce kawai kana son ka raba kan al'umma, wasu za su ce kana son ka kafurta su, wasu za su ce kai da kanka ne ma kai ba ma musulmi bane, ka fita daga hanyar musulunci. To kuma ya kaga a koda yaushe mun dinga tuna da hadisin da muke karanta a farko na innal islama budi'a ghariban wa sayaudu ghariban kama budi'a fa tuba lil ghuraba. To ya kamata mu dinga sa wannan hadisin. To idan muna tuna wannan hadisin da ma'ananta da duban da ta kunsa a ciki, ba za mu taɓa samun wani matsala game da irin wani abubuwa ba, don bai zama mana sababbin abubuwa. Domin kaga mutane sun maka haka, zaka ce a da manzo Allah ma ya riga da ya faɗa ai. Hakan ma bai daga maka hankali ba, ka san wannan abu ne da aka saba a cikin al'umma. Iz haka an nafsihi fa qala, a yayin da shi malam Abdurrahman din ya ba da labarin kansa, abin da ya faru da shi a lokacin shi, fa qala, sai ya ce ajibtu min hali fi safari wa hadari ma al-aqrabiyyin. In an ce ajibtu, ma'ana kamar na yi mamaki kenan. To yayi mamakin halin da ya kasance fi safari, cikin tafiye-tafiye na, wa hadari, da kuma kasancewa na ina gari. Idan an ce a safar, tafiya kenan, ka bar garin da ba, ka bar garin ku ka je wani garin da ba naka ba. In an ce alhadar kuma, ka kasance a garin da kake, shi ake nufi. To abin da yake so ya maka bayani shine Halin da ya tsinci kanshi idan ya je garin da ba nashi ba, da kuma halin da ya tsinci kanshi a garin da kuma nashi ne. Ma'al aqrabin, tare da makusantana, ma'al aqrabin minni, tare da makusantana, wal ab'adin, da manisanta. Yanayin rayuwar shi da ta kasance da waɗanda suke kusa da shi, ma'ana daga ɗan uwan shi da dai sauransu, ko mutanen garin da makamantan haka. Wal ab'adi, da mutanen da muke da nisa da su, waɗanda tayu sun kasance a garin da baya wuri, ko suna jin labarin shi, ko nisan ya kai nisa da ba kila bai ma san su ba. Wal arifina wal munkarin, wal arifina wal munkirin. Idan an ce al arifin, su ne masu aikata aiki nagartacce, al munkirin ko masu aikata aiki mummuna. Saboda haka Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Al ma'ruf aiki nagartacce. Amma idan zaka ɗauka ma'anan kaman a lugha ta Larabci, za a ce al-arifin ko kuma al-ma'ruf sanannen abu. Idan an ce haza rajulun ma'rufun, wannan mutum ne sananne wanda kowa ya san shi. To sai dai dan kaji an kawo maka al-ma'ruf ya kawo al-munkar a ciki, to ana nufi al-ma'ruf aiki nagartacce, wal munkar aiki kuma mummuna, abin ki. Shi ta al-arifina wal munkirin. Fa inni wajadtu bi Makkata wa Khurasan wa ghayrihima min al-amakin akthar ma laqitu biha muwafiqan aw mukhalifan. Sai shi malam yake bayan cewa ni na tarar a cikin garin Makka wa Khurasan, da garin Khurasan. Khurasan wani gari ne da yake ta wajejen Iran, ta ƙasashen Farisawa ne Khurasan. Wa ghairihi ba da koma bayan su wasu garurukan kenan na daban. Min al-amakin, na wurare, aksar ma laqitu biha muwafiqan aw mukhalifan. Yake cewa yawancin abin da ya tarar a waɗannan wuraren ko a Makka, wato kamar yana nuna ka cewa Makka kenan garin shi, wa Khurasan, ko kuma idan ya je kamar garin Khurasan din ko kuma wasu garuruka din, to abin da yake tararwa akwai wanda suke dacewa da abin da yake faɗi, aw mukhalifa, da kuma mutane da suke sabawa al'amuransa gaba ɗaya. Duk irin mutane ya tarar da su, kuma ba wai a gare shi ne kaɗai ba, a'a, duk wani garin da ya je haka yake tararwa. Kamar misali kai da ka je kana Najeriya ka tarar da al'umma waɗanda suke bin bayan maganganunka, haka zalika kuma za ka tarar da wanda ba su bi. Kuma zuwanka nan ma haka ne, ba abin da zai canja, domin dan adam dan adam ne, duk inda ka je haka ne. Ko Saudiya ka je dole ka tarar masu bin ra'ayinka da masu saba maka. To shine bayan da malam yake mana nan. Da'ani ila mutaba'atihi ala ma yaqulu. Yake cewa ire-iren mutanen da ya tarar, da'ani, akwai wanda suke gayyatar shi ila mutaba'atihi ala ma yaquluhu wa tasdiqu qawlihi wa shahadatu lahu. Ma'ana akwai mutane wanda suke gayyatar shi cewa ya yarda da abin da su suka yarda da shi, kuma ya bibiye su da duk abin da suke bi, ya kuma gaskata al'amuransu baki ɗaya, kuma ya ba da shaida a kansu. Fa in kuntu sadaqatuhu fi ma yaqulu. Malam ya ce idan na kasance na gaskata shi cikin abun da yake faɗi, wa ajastu lahu zalika kama yaf'aluhu ahlu zamani sammani muwafiqan. Sai na halarta mishi aikata hakan din, musamman ma idan ya dace da abun da zamani suke aikatawa kenan, to a nan ne za ta yi shi a to malam ya dace. Kamar yanzu idan ya tarar suna aikata wani abu wanda kila ba haramun ba ne a musulunci, to sai aka yi dace hakan ta kasance ba haramun ba, sai kuma musu ƙarin bayani akan halalcinta, to shikenan za a ce a malam ya yi gaskiya, malam ya dace a wannan al'amari. To idan ko ba haka ba fa, wa in waqaftu fi harfin min qawlihi aw fi shay'in min fi'lihi sammani kharijiyan. Idan kuma na tsaya a bisa kokonton wani abu wanda yake aikatawa, Ko yake faɗi. Ma'ana na kawo miki wani abu saɓani abin da shi yake aikatawa, sammani mukhalifan, afwan, sai ce min to anan kuma na saba. Idan ma'ana ke idan kai abun da ya bi son zuciyar mutum, zai ce maka eh, kai kake kan gaskiya kuma kai abun da ya dace. Amma idan kai abun da ya saba wa tunanin shi da son zuciyar shi, to anan ne kuma zai ce maka to kai da ba haka kake, ka saba al'amuran mutane, har ma ya kai ga danganta ka da wasu a aƙidu wanda ba ta musulunci ba. Wa in zakartu fi wahidin minha anna al-kitaba was sunnata bi khilafi dhalika waridun sammani kharijiyyan. Idan kuma na ambata mishi ɗaya daga cikin misali ga alqur'ani ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda an riga da an ambato cikin alqur'ani ko hadisi, bi khilafi zalika, sabanin wannan abun da yake aikatawa, sai ka kawo misali wani aya alqur'ani da yake kore abun da shi yake aikatawa ko wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sammani kharijiyyan, to anan ne zai fara kira da cewa ni dan khawarijawa ne. Ko mun yi bayani akan khawarijawa, mun ce su ne wanda da suka daina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a bayan wafatinsa. A bayan baya nan suka fara kawo sabbin abubuwa cikin addini wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba. To anan ne kuma za a fara danganta shi da su mutane, za a fara cewa to yayi manzo Allah kage, yayi wa alqur'ani ma shishigi, ko kuma a ce ya fassara ayan Qur'ani ba ta yadda take ba. Kuma haka muke gani a zamanin na yanzu, haka kuma zai ci gaba har ila yau da kuma sa'a. Wa in qara'tu alayhi hadithan fi at-tauhid sammani mushabbihan. Idan kuma na kawo wani hadisi game da abin da ya shafi tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, sammani mushabbihan, zai ce min to ni na kasance mai ka shubuha cikin addini. Ko mun bayani akan shubuha. Shubuha ita ce abun da take tsakanin haramun da halal. Idan za mu tuna akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، كثير من الناس. To in an ce shubuha, shi abun da ya tsaya a tsakanin halal da haram. Abu ne wanda zai saka maka gogondo, shin abun da nake aikata wannan halal ne ko kuma haram ne, ko kuma a'a in bar shi, wanne ne yafi? To duk wannan shubuha ce. Sannan a Qur'ani ma akwai ayoyin da ake suke dan kamanceceniya da juna, su ma da mutashabihat. To duk wannan idan ka kawo mutum aya wanda ya dace da tauhidi, to zai ce ka kai kana bin shubuha ne, ma'ana kai baka fada a ɓangaren halal ba, baka fada a ɓangaren haram ba. Na'am. Wa in kana fi ru'yati, idan kuma ya kasance cikin ar-ru'ya, an ce ar-ru'ya gani da ido, to ma'ana idan na kasance ina miki bayani ne game da ganin Allah madaukakin sarki a ranar kiyama, domin ya zo cewa ranar kiyama bayin Allah nagartattu za su ga Allah. To sammani salimiyan, to anan ne fa zai fara kira na aini ina bin mazhaban, akwai baza da ke as-salimiyu, su suke cewa a ranar kiyama Allah zai bullo wa mutane a siffa na mutum. Haka suke bayan fahimci bayan suna Allah yana bullo wa mutane a siffan mutum a ranar kiyama. To wannan sake iya as-salimiyu, to anan da fara danganta shi da su. Sun kusa za a ce sun yi guluwi al'amari, sun wuce gona da iri a kwatanta wannan ganin Allah da za a yi a ranar kiyama. Wa in kana fil imani sammani murji'iyyan. Idan kuma ya kasance na mishi wani bayani ne game da abun da ya shafi imani da Allah, to anan ne zai ce ni dan A ƙungiyar murji'a ne. Akwai ƙungiyar da ake cewa al-murji'a, su ma sun rayu ne a bayan khawarijawa ko kuma daga cikin khawarijawa suka fito. Su al-murji'a, su abin da suka tafi akai shine ko da mutum yana aikata mummunan aiki, fa ko ma mutum bai yi musulunci ba, bai zai cire tsammanin shiga aljanna ba haka, akan cewa duk wani aiki ai Allah ne ke hukunta ranar kiyama, saboda haka bara a ce kai tsaye ai Allah zai ce wani zai shiga, akan cewa wanda ba musulmi zai shiga wuta ba. A'a, idan mutum ya mutu ko ba a musulunci ba ma za a iya sa mishi tsammanin shiga aljanna. To su kuma nasu aqidar kenan, su ake kira al-murji'a. Wa in kana fil a'mali sammani qadariyan. Sannan ko da ya kasance na miki bayani ne akan abin da ya shafi ayyuka, to anan ne kuma zai fara danganta inda qadariya. Su ma wasu ƙungiya ce da suka rayu a lokacin khawarij, daga cikin khawarijawa su nasu sun tafi akan cewa duk wani abu da mutum yake aikatawa a duniyan nan kaddara ce daga Allah. Idan mutum ya aikata abu mummuna ko mai kyau, to duka na Allah riga da rubuta cikin kaddarar da cewa sai ya aikata. Saboda haka bara ya kawo magana Allah zai rubuta shi da zunubi ko makamancin wannan ba. Sun rayu sosai a zamani bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na su dai duk wanda irin nashi tunani, al-murji'a din, al-qadariyya, ɗan aljabariya duk suna nan. Amma yanzu ban ce akwai su da yawa hakan nan ba. Akwai su bara rasa ɗaiɗaiku ba, amma dai ba su da yawa haka. Su sun tafi akan cewa duk wani abu da mutum aikata a duniyar nan, ko mai kyau ko mara kyau, kawai Allah ya riga da kaddara zai aikata shi ne kawai. Ba sai dai cewa akwai wani hukuma ga wanda ya aikata abu kaza, wanda ya aikata kaza akwai hukunci akan shi ba. Wa in kana fil ma'rifati sammani kiramiyan. To haka zalika da ya kasance akan abu na sani ne hakan nan, to sai a danganta shi da al-kiramiyun. Ko mun ce akwai mutane da suke ba da girma ga malamai da dai sauransu, duk suna shiga cikin wannan babi din. Wa in kana fi fadaili Abi Bakr wa Umar sammani nasibiyan. Idan ko na mishi bayani game da falalar Abubakar da Umar da wasu sahabban da, to anan ne kuma sai fara danganta da annasibiyun. Su kuma annasibiyun su ne waɗanda suke daraja sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ba su daraja ahlul baiti. An fahimta? Kamar yadda muke da su a Arrafiba wanda su suke daraja ahlul baiti amma ba su daraja sauran sahabbai. To su kuma wa'annan suna daraja sahabbai ne amma ba su daraja ahlul baiti. An fahimta? To suna ke cewa annasibiyun. To idan shi malam yana bayanin cewa idan yayi duk lokacin da ya kasance yana bayani game da falalar Abubakar da Umar ko a cikin karatun shi ko wani wa'azi da yake yi, to sai a fara danganta shi da wayannan mutane su annasibiyun din. Wa in kana fi fadail ahli albayt sammani rafidiyan. Idan kuma na kasance ina mishi bayani ne game da falalar ahlul baiti, to anan ne ko sai fara danganta ni da rafidawa. Kuma bayani zuwa ya rafidawa mun ga da musan wannan. A duk lokacin da za ka zauna ka yi bayani, ka yi wa mutane karatu ko wani jan hankali game da falalar Fatima ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Sayyidina Ali radiyallahu anhu, to ba za a kasa samun waɗanda za su ce to wannan yana jin aƙidar Rafidawa ba. Dole za a samu masu yin haka, musamman idan wannan karatun ka kasance musamman ka yi shi don Sayyidina Ali ko Fatima ko Al-Hasan bin Ali ko Al-Hussein, duk ɗaya ɗaya daga cikin su idan ka yi karatu a kan shi, to anan da fara danganta ka da cewa kai ma kana bin rafidanci. To haka zalika idan kai bayani akan Abubakar ko Umar, ba.
Ba tare da ka ambato Ali ba ko baka ambato Al-Hasan bin Ali ko Al-Husain ba, to za a fara danganta ka da wayannan da muka ce su ne an-nasibiyun, masu daraja sahabbai ba tare da sun daraja Ahlul Baiti ba. Ko duka wannan gaskiya babban kuskure ne. Abinda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata, inda a ce zai ba da sadakar abu cikin hannu, to ladan da zai samu sai ya fi naka kai da zaka ba da ko da kaman girman dutsen Uhud ne zaka bayar na shekara guda, da abun da zai a wannan dan sekond din ladan shi ya fi naka. Domin su ne suka yi gwagwarmaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kai baka yi ba. Su suka jure duk wani cutarwa wanda kai ba za ka iya jurewa ba. A yanzu haka cutarwa ma a kanka ma ba za ka iya jurewa balle a kan waninka. Idan mun duba labarin sahabbai, za mu tara cewa duk lokacin da kafuran Makka suka yunkurin cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sahabban manzo Allah su ne masu kare mishi daga masu jifa. Kamar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gari Ta'ifa, an samu an tara matasa su jefe shi da sauransu. Sai Zaid ibn Haritha shine mai tare mishi duk wannan jifan, shi bai dame shi ba. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsira, to shi ko ma yaya ne ba bai da matsala. Su ne suka yi manzo Allah tsayin daka, sun tsaya ko a mutu ko a rayu da akan ma'aikin Allah ne. Wasu sun rabu da ahalinsu gaba ɗaya, sun bar gari su ba kawai don su zo su yi tarayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga kai kuma mutumin zamani ka ce za ka zo kana tsine wayannan, kaga babban kuskure ne. Da su Ahlul Baiti da wayanda ba Ahlul Baiti ba, duk sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce Ahlul Baiti, su ne wanda suka hada jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka cikin dangantaka da shi, ko akwai su a cikin da yawa, kamar ce Sayyidina Ali radiyallahu anhu dan baffansa ne kuma sirikinsa ne. Idan mun ɗauka mun Al-Hasan da Al-Husain ibn Ali, duka wayannan ƴaƴan yarshi ne, jikokinsa ne. Ga sunan dai da dama, su Ja'far bin Abi Talib da sanin mahaifinsa Abbas ibn Abi Muttalib, duk suna nan da yawa. To dukkansu ba huruminka ba ne ka ce za ka ware wayannan ka so wayannan ka ki wayannan, domin duk wanda kace kana idan ka so sabon manzon Allah to kamar shi ka so, idan kuma ka ki su to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ki kai tsaye shi ka ki, ba wai su din ne ba, domin ya riga da ya yarda da su, Allah ma ya yarda da su. To wanda Allah ya yarda da shi, dan kace kai baka yarda da shi ba, kuma kai me kuma za a kira ka kenan? Ka saba Allah madaukakin sarki kenan. Tunda Allah yake cewa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها. Allah ya mana bayani game da waɗanda suka yi tarayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi shi sau da kafa, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah din, kuma ya tanadar musu aljanna don da su dawwama a ciki. To idan har Allah ya yarda da ta tanadar ma wa'annan, to kai menene naka da aka ce zaka ware wannan kaso wannan ka tsine mu wannan da dai sauransu? Allah mana tsari. Na'am. Wa in kan na'am kata wa in kana fi fadail ahli albayti sammani rafidiyyan. Idan na bayani akan falalan Ahlul Baiti, to a nan za a fara danganta da rafizanci. Wa in sakattu an tafsiri ayatin aw hadithin falam ajid fihima illa bihima sammani zahiriyan. Idan kuma na yi shiru game da wani tafsirin aya, kila bisa rashin sani ko rashin fahimtar ayan ne sai dai shiru, shi malam ke nake wannan bayani. Ko kuma wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yi shiru akai, ban yi bayani akai ba, au illa bihima falam uji fihima illa bihima, sai ban yi wani bayani akan su ba, sai dai iya abun da na gani game da hadisi din, to sambani zahiriyan. Sanan ne kuma za a fara kirara da cewa ni dan zahiriya ne. Su yan zahiriya mun ce suna su mazhabar din Su sun yarda ne kawai da abun da ya fito zahiri a Alƙur'ani ko hadisi. Ba su yarda da wani maganar tafsiri a kawo tafsirin asalin aya na Alƙur'ani. A abun da kake nan a rubuce, to shi su abun da suka yarda da shi kenan bisa tafsirin wannan aya. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, to su wannan yadda ta fito a wannan haka da su ɗauki ma'anar ne. Ba su yarda da cewa akwai wani tafsiri da aka yi za ta yi samun wani tafsiri wanda yake iya zuwa saɓani yadda ka gani a rubuce ba. Kama aya da Allah yake cewa walillahi mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mun sha bayanin cewa wannan ayan tana magana akan matafiyi ne, ko kuma wanda ya je wurin da bai san alƙibla ba, to duk inda ya fuskanta wannan alƙiblan ko alƙibla ta bace mishi haka, duk da fuskanta to sallan shi ta karbu. To amma idan da ya samu yan azahiriya, su abin da su ce shine a ai ayatin ga yadda ta sauko, saboda haka duk inda ka fuskanta a sallah kawai sallan ka ta yi. Asali kenan su ba su cika yadda da asbabun nuzul na ayoyin Alkur'ani ba, suna ɗaukan ma'ananta na zahiri wanda ta bayyana a hakan. To shi ma da yake cewa idan har yayi wani ko wa'azi ko wani karatu game da wata aya ta Alkur'ani, sai bai fassara ta da wani fassara na daban ba, sai fassara ta da yadda take. Saboda Alkur'ani ai ba duka ayoyin da suke zuwa saɓani yadda suka bayyana ba. Akwai ayoyin da idan ka ganta hakan take, to hakan take ko a fassaranta. Akwai wanda kuma idan ka ganta to dole sai ka je ka binciko menene take nufi. Akwai kuma hikima ƙarƙashin wayannan ayoyi, suna nan da dama. To jama'a da dama wasu ba su fahimci haka ba, wasu na kaman kawai yadda kaga Alkur'ani haka take, wasu kuma suna ga a'a duk ayan da ka gani a Alkur'ani ta da fassara na daban. Duk akwai bayani game da wayannan. To idan ya kasance ya dace da irin wannan ayoyin din, sai fassara a kansu, kai sai fassara game da wannan ayoyin din ga yadda suka sauko, ya fassara kuma hakan suke, to za a fara cewa shi dan zahiriya ne. Wa in ajabtu bi ghayrihima sammani batiniyan. Idan kuma na yi wani na ba da wani fatawa misali ba ta yadda ayan ta fito a zahiri ba, to a nan ne ko za a fara cewa ni ai dan albatiniya ne. To su ne batiniya din su ne kamar kishiyar wannan zahiriya din. Mun ce zahiriya su ne wanda suke yadda da suka yadda da abun da kawai aya ta kunsa na zahiri ta bayyana ko hadisi ba tare da duba asalin tafsirin ta ba. To su kuma yan batiniya suna yin sabanin wannan ne. Su a nasu duk abun da ka gani a aya an fitar, to a haka ma'anan take. Afwan, akwai wani ma'anan ta na daban, ba wai haka ne ma'anan ba. Sun ɗauki Qur'ani kaman ta sauko da wani tsari na luga ne wanda mutum bai iya gane ma'anan ta kai tsaye ba. To dole cewa kowace aya ka gani ta da wani ma'anan ta na daban. Shi ne za a kira su al-batiniya, wancan su al-zahiriya, wayannan al-batiniya, kamar da muka karanta a baya na annasibiyun da arrafidiyun. Muka ce annasibiyun su suke fifita sahabban manzon Allah wanda ba Ahlul Baiti ba akan an Ahlul Baiti. Muka ce arrafida kuma suke fifita Ahlul Baiti akan sauran sahabbai. To a nan ma haka zahiriya suke ɗaukan ma'anar Alqur'ani ta yadda ta bayyana, ta yadda ayan ta sauko, ba cewa babu wata tafsiri a ƙarƙashin wannan. Su kuma albabiniya su suke ɗaukan cewa ai kowace aya ta gani Qur'ani tana da nata fassara ta musamman. Su a nasu tunani ayar Qur'ani ta sauko ne a ta yadda mutum bai iya, ta fi ƙarfin fahimtar mutum kawai, ta yadda ba za ka ma iya yanko aya ka ce ga abin da suke nufi ba. An fahimta? Wani sa'i suna iya dacewa da ma'ana, wani sa'i ko ba su dacewa gaskiya. Idan an duba akwai ayoyin da suke magana kai tsaye, kamar yanzu a cewa ka ittaqillaha, ai ka ji tsoron Allah ake nufi. To amma su ana zaki a ai tana da wani ma'ana na daban a ƙarƙashin ta na ta ittaqillaha ne, to sai suka kawo su tawilin su da makamancin haka. Wa in ajabtu bi tawilin samani ash'ariyan. Idan kuma Na bada wani fatawa game da wani, na bada ta'awilin wata aya, ma'ana ka bada wani tafsiri aya, cikakkiyar tafsiri, ka danganta ta da yadda ta sauko a Alƙur'ani da sababin saukanta da dai sauransu, to anan za ka farge ta yan al'ash'ariya. Su ma duk dai al'asha'ira, su ma wasu suna da nasu aƙidar din, amma su yawancin su suna bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, su al'asha'ira din. Wa in jahadtuhuma samani mu'taziliyan. Idan kuma ya musanta wa wani ta'awilin su na mutane din yadda suka, misali wata ayar Alqur'ani da Allah ya sauko, su sun kana su fassara ga yadda suke gani, ko ba haka bane, to sai samu ya musanta wannan fassarar nasu, to za su ƙara cewa shi dan mu'tazila ne. Kuma mun ta bayani akan mu'tazila. Su al-mu'tazila su ne wayanda suka yi cewa ai Alqur'ani ma halitta ce ta Allah, kuma duk wani hukunci ana bari wa Allah ne, dan adam bai da hurumin da zai hukunci. To kuma wannan idan an duba ai Alqur'ani ma Allah ya kawo mana yadda dan adam na yin hukunci ai. Su sun dogara da ayan da Allah yake cewa inil hukmu illa lillah, cewa duk wani hukunci a barwa Allah ne kawai. Amma to Allah kuma ya sake ce ai kamar a ayan da Allah yake bayani akan mata da miji su samu sabani, yake cewa in kuntum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Allah na ba da bayani cewa idan an samu wani sabani ko ana tsoron kasan ifado afkon wani sabani tsakanin mata da miji, to a nema wani daga cikin danginta, a nema mutum ɗaya, a nema wani ko daga dangin mijin don a samu a sasanta tsakanin su. Kuma akwai da Allah ke cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, akwai fa ulaika humul fasiqun, akwai fa ulaika humul kafirun. Duka duk wanda ya hukunci sabanin abin da Allah ya saukar, to Allah ya danganta shi da zalunci da kafir da kuma fasikanci. To duk wanda yana mana bayanin cewa ashe ana iya samun dan adam ma na iya hukunci tsakanin abin da ya faru da tsakanin wani da wani. Kuma ayi da yawa yahkum bihi zawai adlin, ya alladhina la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mithlu ma qatala min na'am yahkum bihi zawi adlin minkum hadiyan baligha al-ka'bati aw kafaratu ta'am masakin aw dhalika siyaman yazuqa bala amrihi. Duka dai ayoyi da yawa suna mana bayani ana samun masu hukunci a cikin adam, shi yasa muke da alƙalai, ko a musulunci ma akwai alƙalanci a to amma su wannan ba su yarda da wannan, ko sun yarda cewa duk wani hukunci a barwa Allah, kuma a nasu faɗin cewa ai Alƙur'ani ma wata halitta ce ta Allah. Kuma mun bayani wannan ƙungiyar sun fara samuwa ne a lokacin wani tabi'i mai suna Al-Hasan al-Basri. Wannan tabi'in babban malami ne, masani ne na addini sosai, ya san Alƙur'ani, ya san tafsiri, ya san hadisi da dai sauransu. To a lokacin da yake bada karatu, akwai a cikin ɗalibansa akwai wanda suke gani kamar ai Alƙur'anin nan halitta ce ita ma ta musamman Allah ya halicce ta, kuma ranar ita ma Ƙur'ani raƙiya Allah zai ɗauki kayansa ba za ta sake ganin ta ba. To shi kuma sai musanta musu akan haka, akan cewa ai Alƙur'ani magana ce ta Allah, ba wai halitta ce kamar yadda Allah ya ci mutum ba. To anan ne sai aka samu daga cikin ɗalibansa wanda ake kira Wasil bin Ata, sai ya bar wannan halka din, ya bar wurin da ake karatu din gaba ɗaya kawai, sai ya ja gefe shi ma. Sai daga nan sai fara saba malami akan wannan hukuncin din, sai ya tafi. To shine ake cewa i'tazala annama na ya kauce musu, ya kaurace musu. To daga nan shi ma sai fara samun mabiya, ya samu a cikin wayannan ɗaliban malami din, sai wasu su ma suka saba wannan malamin, suka fara bin wancan Wasil bin Ata din. A cikin wannan kai akwai wanda ake kira Amr bin Ubayd, shine wanda ya fara bin shi, haka haka suka fara kafa nasu ƙungiyar ne. Kuma haka haka suke ta rayuwarsu mu'tazila mu'tazila suna nan dai da yawa. Kuma su a cikin yana cikin aqidan su cewa kowane mutum shi yake da ikon tafiyar da tsarin rayuwar shi. Kai ne zaka tsara kanka zan zama mutum nagartacce, Ni zan zama mutum wanda ba nagartacce ba, babu ruwan Allah cikin wannan. Kai ne kawai zaka hukunta kanka wannan, zaka tsara kanka wannan, kuma Allah sai a baro Allah kuma hukuncinsa. To kun ga a nan ma an dan samu matsala. In dai kai ne zaka zauna ka tsara kanka zan bi hanya mai daidaici da hanya mara kyau, to ai ina ga kowa ma zai iya bin hanya nagartaccen nan. Amma Allah shi yake tsara kayan shi wannan, wanda bi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min. To amma su ana su tunanin kowane mutum shi yake da hurumin tsara kan shi rayuwar da ya ga dama, ko mai kyau ko mara kyau. To suna nan dai da ka'idojin su, ya fi abun da ya fi. Idan za ka yi karatu game da Mu'tazila, suna nan da yawa, amma ba mu za muna dogon bayani akan su a wannan karatu ba. Ba mu da ke son gani cewa su ma nasu ƙungiyar din suna nan sun kafu tun wannan zamanin tabi'ai ne, a ƙarƙashin shi wannan Wasil bin Ata, wanda shi ɗalibi ne na Al-Hasan al-Basri. Ba wai Al-Hasan al-Basri ne shi ne dan Mu'tazila ba, da za a samu wannan sabanin ma wasu za su to ai Al-Hasan al-Basri shi ne kago Mu'tazilanci, a ba shi ba ne. Daga cikin ɗalibansa ne wasu suka ware kansu suka zama Mu'tazilawa, kuma haka suka fi samun mabiya. Wa in kana fi sunani misl al-qira'ati sammani shafa'awiyyan. Sannan kuma an ta ɓangaren mazhabar Imam Shafi'i da sauransu, yake cewa idan yayi wani fatawa game da sunna ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman ko kuma a ce alqira'a ko wani karatu na alqur'ani da ya fatawa akan wannan, to za a ce ai shi dan mazhabar Shafi'iyya ne, sai fa danganta da wannan mazhaba dai shi ya kore duk wata mazhaba ta addini, ya bi dan Shafi'i ne kawai. Wa in kana fil qunuti samani hanafiyan. Idan kuma na yi wani bayani ne game da alqunut, tsayawa akan, in an ce alqunut asali shi tsayawa akan abu na addini, amma kuma muna cewa alqunut ko yin addu'ar da ake a qiyamul layl hakan nan ko kuma ta asubahi, duk wannan ma alqunut ne, domin ana tsayawa ne a samu nutsuwa a yi ta. To a nan da ta fara danganta shi da sai a ce hanafiyu ne, shi dan mazhaban Imam Abu Hanifa ne. Wa in kana fil Qur'ani sammani hanbaliyan. Idan kuma a kasance cikin na ba da fatawa ne game da wani abu na Alqur'ani, to a nan sai fara danganta shi da Alhanabila, masu bin mazhaban Imam Ahmad ibn Hanbali. Kuma shi Imam Ahmad a mazhabarsa yana bin abu biyu ne, yana bin Alquran wa sunna kawai. Shi a daki mazhaba abubuwa biyu yake bi, abin da ta zo a cikin Alqur'ani da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakan ma ta samu asali ne da yanayin malaman lokacin su. Ana samun matsala, malaman ne wasu zaka ba su riko da amana da dai sauransu. To shi yasa ya tsayar da kai shaka abubuwa biyu, Alqur'ani wa sunna kawai. Shi ake miki takin al-Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Kuma yawancin mazhabansa yawanci ana bi, musamman kaje wuraren Saudi Arabia haka ne, yawanci mazhaban Imam Ahmad suke bi, alkitabu wa sunna. Ba wai shi a ba wai ya kore shi sauran su al-qiyas, al-ijtihad da sauransu ba ne, ba wai ya kore ba ne, a'a, ya duba wannan lokacin shi a zamanin da ya bayyano an samu gurbatattun malamai, to suna iya ma kawo wani abu shi addini. To gudun haka sai ya tsayar da bincike akan Alqur'ani wal hadith kawai. Kuma hakan malaman Saudiya yawanci wannan mazhaban suke bi na alkitabu wa sunna din. Wa in zakartu rujhana ma dhahaba kull wahid ilayhi min al-akhbar, إذ ليس في الحكم والحديث محاباة، قالوا طعن في تزكيتهم. Yace idan kuma an bato wani abu na dacewa, misali daga wani ijtihadi da malaman suka yi, kuma a kila ba su dace da abin da sunna ta koyar ba, to a nan ne sai a fara cewa to ai yana suka, yana kore tsarkin wayannan malaman ne, yana ganin kamar su malaman ba ingantattun malamai ba ne.
Misali, malami ne ya ijtihadi, ai an ce idan mutum ya ijtihadi ba dole ba ne sai ijtihadin ka ta dace da abin da sunna ta koyar ba. Kila kai binciken ka da iya research da kai baka samo hadisin da ya kawo hukuncin wannan ba, to kuma kila akwai sai malamin sai akwai hadisin sai magana akan abu kuma ingantacciyar hadisi ne, to kuma dole sai aje ijtihadin malami a nan. To idan ya kasance ya haka, to za a fara cewa ai yana sukan wayannan malaman ne, yana bayyana cewa su malaman ba nagartattun malamai ba ne. Za mu zaka fara kafin nan. Alhamdulillah. Na'am, mun tsaya a qalu, sai su ce ba'ana fi tazkiyatihim, ma'ana yayi suka a bisa kasancewar su malaman din nagartattu ne. Thumma a'jabu min dhalika annahum yusammunani فيما يقرؤون علي من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يشتهون من هذه الأسامي، ومهما وافقت بعضهم عاداني غيرهم، وإن جاهلت جماعتهم أسقطت الله تبارك وتعالى. Sannan mafi abu mamaki cikin wannan shine suna yusammuna ni, suna sanya min, suna kirana da fima yaqra'una alayya min ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cikin duk wani abu da suke karantawa game da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yashtahuna min hadha al-asani, abin da suke so daga wannan ɗaukakar. Kan misali yanzu idan ya kawo musu duka irin abubuwan nan, to abin da su fara cewa, to sai fara danganta da wasu hadisan da manzo Allah yake magana akan masu sabawa ko kuma masu yaƙan bayin Allah nagartattu, kamar hadisin kudusi da manzo Allah ya ruwaito daga Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. To a irin wannan tsarin sai su fara cewa to shi ma ya shiga wannan babi ne, shi ma ya cancanci a yaƙe shi, saboda ai ya saba wa waliyan Allah. Idan wanda waliyan Allah su ne masu tsoronsa, tsoron gaskiya, masu bin Allah sau da kafa, ba su tsoron wani abu ya same su na duniya in dai akan Allah ne, to sai ya kira waliyan Allah. To idan haka ya faru, to sai su danganta shi da irin wannan hadisai din. Wa mahma wafaqtu ba'dahum adani ghayruhum, adani ghayruhum. Duk yadda na dace da waɗansu daga cikinsu, to dole a samu waɗansu kuma za su riga adawa da ni. To shi ma da yake faɗa, ma'ana kenan kaga ba abun da zai iya burge su kenan. Idan da a ce zai dace da abun da waɗannan suke yi a cikin al'umma din, kuma to waɗannan za su so shi kenan, to sauran kuma fa za su fara gaba da shi malamin kenan. Haka rayuwar take, ba za ta ba haɗuwa duka a soka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin abokan gaban da bai gani ba, musamman a lokacin da Allah ya turo masa da musulunci farko farko. To kaga ake kai ma kana nan, idan ka kasance mutum mai kira a ji gaskiya, to kai ma ka sa a ranka dole ka tarar da irin waɗannan kalubalen a kanka, dole ka tarar. Za ka tarar da wanda za su so ka, za ka tarar da za su ringa gaba da kai. Musamman ma idan kai wani fatawa wanda ya dace da tunanin mutane, to waɗannan mutanen da kai fatawa da ya dace da tunaninsu za su kasance ba wanda yake son ka kamar su. Amma wanda kuma bai dace da tunaninsu ba fa, to za ka zo kai ne babban abokin gaban su a rayuwar nan. Za su ce ai kai kawai kana kaje ne, kana yin abu ne kawai don ka saba musu, don ka san da su yan wuta. Wani kama zai ce kawai to ai ba abun da ya rage malam, kawai ka samu a wutar kawai shine kawai yanzu abun da ya rage. Maimakon ya zauna ya yi tadabburi game da abun da ka faɗa, ya bi abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ta abun da ka bayyana shi a bare ni ba. Kuma wasu ba su shirin ɗaukan gyara ne a rayuwarsu. Idan mutum ya riga da ya sa ran shi cewa abu kaza halal ne, to kafin ka juya mishi tunanin yadda cewa abun da ke aikata ba halal ba ne, gaskiya ba wani mai sauƙi ba. Don za ka yi da gaske. Wani idan ya ɗauka a wannan lokacin ɗin, kila tun da ba a zuciyar shi ya sa cewa to shi duran da ya ji fatawan malami da yake bayani cewa abu kaza da yake aikatawa ba kyau, to zai bari. To na riga da ya sa ran shi zai bari dama.
To jira yake kawai a samu wanda ya mishi bayani, ya kawo mishi hujjoji. To sai aka samu ka kawo mishi daga Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'i malamai da ijtihadi da makamantan haka, to a wannan lokacin zai bari. Amma wanda bai taba sa wannan a ran shi ba, shi dai kawai yana aikata, yana ga babu mai kyau yake aikata, sai ka kawo mishi hujjar cewa ai abun nan ba kyau, to wallahi za ka yi da gaske kafin ya daina. Asali ba za ka yi kin shekara akan mutum ɗaya kana ƙoƙari ka ga canza ne, wallahi bai canza ba. Wani kama sai da abun da ya karu. Saboda haka shi ne wanda ke cewa wa mahma waqaftu ba'dhum adani ghayruhu. Abun da ke fahimta, kamar yana maka bayani abun da fahimta game da rayuwar adam kenan. Duk yadda ya dace, duk yadda ya dace da wasu daga cikin mutane, to dole ya samu wanda za su yi gaba da shi akan haka. Wa in da hantu jama'atuhu a asqatullah tabaraka wa ta'ala. Idan kuma nabi tarayyar mutane su, nabi su game da abin da suke aikatawa mara kyau kenan, asqatullah tabaraka ta'ala, to zan kusatar da Allah madaukakin sarki. To wanne ke da ya kamata yi? Shin yayi abin da zai saba mutane kuma ko da yana kan gaskiya, ko kuma ya abin da zai dace da faɗin mutane da aikin su ya kusatar da Allah? Wanne kenan? Idan kai ne yanzu ne za ka yi? Haka ake dole ka yi abin da ko da cikin mutane za su taru kika, su yi jifa a kanka, su zage ka, su tsine maka, in dai ka tabbatar kana kan gaskiya to ka aikata. Domin fushin Allah shi ne fushi, ba fushin adam ba. Fushin adam ba abin da zai rage maka, ba abin da zai kara maka. Idan yau duka duniya na su taru su kika, Allah kaɗai ya so ka, shi kenan ya isan maka. Amma da duka duniya za su taru suna so ka, suna ai wani malam wani gaskiya shi duk abin da gaskiya ya ta bai taɓa hana ku ba, dai ce kawai ku ci gaba, ai Allah ne mai ba, Allah ne mai gafarta zunubai da sauransu. To kana haka duka burge mutane kuma kana fusatar da Allah, to kaga ka yi aikin banza. A yau, a yanzu haka, idan Allah sun ɗauki ranka, ko babu cikin ɗaya daga cikin mutane da zai tsayar ya ce kada a ɗauki ranka don muna son ka. Idan ka kasance kana fusatar da Allah, to kawai ka jirayi hukuncin da zai maka. Su mutane ba wani hukuncin da su yi maka. Yau idan sun taru akan cewa su kashe ka ne, idan Allah ya so a lokaci ɗaya sai ya tsirar da kai. Kila ne abu zai sanadiyan ka tsira daga cikin su. Ai da dama mun duba tarihin annabawan baya, ba irin abubuwan da ba su gani ba. Za ka yi iya da a wanda za ka yi, za ka yi, ka yi, ka yi, ka kira mutane su bi Allah, amma ba su taɓa bi ba. Su jefe ka, su ce, su fara irin maka izgilanci masu wannan yaushe aka haife ka a cikin muka taso ba, kuma ka tashi lokaci da ka ce da kai mu bi ka, kai annabi, kai waye waye. Idan kana son bi ka, wanda ya ce maka a sai ka nuna mishi Allah, wanda ya ce a sai ka yi abin da zai ba kowa mamaki, kuma hakan bai sa su bi ka ba. Kamar mutanen Annabi Salih, a cewa suka yi ya kawo musu wani abu da zan sai ai Allah na nan. Sai Allah ya aika musu da wata ‘yar taguwa hakan daga cikin dutse, a faɗan malaman tarihi suka fito daga cikin dutse, aka ce musu za su ringa raba shan ruwa a garin, idan ita za ta sha su babu sha ba wannan lokacin. Haka haka ne Allah ta abu da haka sannan suka saba. Ga su wanda dama mutane Annabi Nuhu ba irin sabawa Allah da ba su yi ba. To amma da Allah ta shi gudanar da shi ba, sai ga dukkan Allah ya kama su da wannan laifi, amma shi Allah kuɓutar da shi da wanda suka bi shi. Ai shi ne Allah ya sa shi yayi jirgin ruwa da aka ɗauke su gaba ɗaya wanda suka bi shi. Lokacin da Allah ya saka musu da ruwan sama da ruwan ƙasa, ya shigar da mutanen da suka bi shi duka, Allah ya tsirar da su. Sauran fa bai da suka dole hukunci Allah ya tabbata a kansu. Haka mutanen Annabi Lut, Allah ya tsayar da shi da ahalinsa, duk wanda suka bi shi Allah ya tsirar da su. Amma su wanda ba su bi shi ba sai Allah hukunta su. To haka kai ma idan kace za ka dinga bin son zuciyar mutane, to idan Allah ya tashi hukunta ku zai hukunta ku gaba ɗaya. Amma idan ka bi abin da Allah yake so da zuciya ɗaya, wallahi Allah zai hukunta duka gari, duka gari Allah zai hukunta, sai kada Allah ya tsirar da kai. Kuma haka ya faru kuma yana kan faruwa. Sai malai yace a akhafullah tabaraka ta'ala, zan fusatar da Allah madaukakin sarki, walan yughnu anni min Allah shay'a, ko ba za su taɓa kuɓutar da ni daga wani abu na Allah ba. Duk wani hukuncin Allah ba su taɓa iya kuɓutar da ni ba. Ba su sa Allah ya bani lada ba, ba za su kuma sa Allah ya bani Hukunci ba. Wa inni mustamsikun bil kitabi was sunnati. Shi malami yake cewa ni na kasance mai riko ne da littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu, kuma ina neman gafaran Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, wa huwal ghafurur rahim, shine gwani mai gafara mai kuma jin kai al'umma. Hada tamamul hikayati, wannan shine ƙarshen wannan hikaya. Wannan duk labari ne malam da littafi ne ke baka game da malamin da muka ambata a farko, Abdurrahman ibn Battah, yana ba da labari kai. To wannan kamar ya kwacin na wani bayanin shi ne. To sai malam ta hada tamamul hikayati, nan shine ƙarshen wannan hikaya da yake baka. To sai ci gaba da nashi shi maganganu. Fa ka'annahu rahimahullahu takallama ala lisan al-jami', kamar shi Allah jikan rai, ma'ana Malam Abdulrahman din kenan, kamar yayi magana na bisa harshen dukkan al'umma. Fa qallama tajidu aliman mashhuran aw fadilan madhkuran, kaɗan ne daga ciki za ka samu cewa wani malami shahararre ko wani mai falala wanda aka ambata labarin shi, illa wa qad nabada bi hadhihi al-umur aw ba'daha, face sai yayi watsi da waɗannan al'amuran ko kuma sashin ta ba. Ma'ana yawancin malamai dole zaka tarar a tarihin idan ka duba ta yaya suka samu wannan ɗaukaka da Allah ya ba su game da riƙon gaskiya da suka tsaya a kai ba su yi watsi da shi ba, to za ka tarar cewa duk sun zama kamar ba su ji, ba su gani ne game da abin da mutane su faɗa game da su. Idan mun duba labarin da malamin da ya bayar, shi ma haka ya ta fama da mutane, duk abin da ya bai ta burgewa ba. Idan yayi wannan, wasu za su yaba shi, wasu za su kushe. Idan yayi wannan, wasu za su kushe, wasu za su yaba. Haka ya ta yi, haka ya ta fama, amma haka bai sa ya daina riko da gaskiya ba. To shine malam mai wannan littafi ke nake ce fa qalla ma tajidu aliman mashhuran aw fadilan madhkuran illa wa qad nabada bi hadhihi al-umura aw ba'daha. Face sai yayi watsi duka irin wannan al'amuran mutane, duk abin da mutane za su faɗi sai yayi watsi da shi. Li'anna al-hawa qad yudakhilu al-mukhalifa, bal sabab al-khuruj an as-sunnati al-jahl biha. Domin al-hawa, son zuciya, yudakhilul mukhalaf, shi yake shigar da saɓani. Son zuciya ga mutane da wasu malaman shi yake shigar da saɓani cikin addinin musulunci. Bal sababu al-khuruj an sunnati al-jahl biha. Malam na ƙarin bayanin cewa farkon dalilin fita daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-jahl biha, shine rashin sanin da rashin fahimtar sunnan din, shi yake kawo sabawa sunna. Kila akwai da manzo Allah yake kaza, yake ayi kaza, to kai baka fahimta ba, ko baka nema ka sani ba, baka nema ka san menene asalin ma'anar da abin da manzo Allah yake faɗi game da haka ba, to sai ka je ka fara wa mutane bayani wanda ba shi ne ba. To a daga nan ne ake fara samu sabanin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan da manzo Allah ya ce kaza, kila ma asalin hadisi ma idan ka duba kila wani hadisi ne ba ingantacce ba, to amma sai fara kafa hujja da shi. Kila ma hadisi ne maudu'i wanda wani ne kawai zauna ya kago, to kai sai ka ji wannan magana ba kai bincike akan ingancin hadisin ba, ka fara ba da fatawa da akai. To a nan ne ake fara samun saɓani. Rashin fahimtar addini shi yake fara kawo saɓani a cikin addini. Wal hawa al muttaba al ghalib ala ahli al khilaf, shi kuma son zuciya wanda ake yawan bi ya fi rinjaye ne da bisa mutane masu kawo saɓani. Masu kawo saɓani a cikin musulunci su suke yawan haddasa mutane son zuciya din. An fahimta? Duk wanda ya bi son zuciyarsa ya kawo saɓani a addini, to wallahi daga nan yadda yake koyar da al'umma haka za a yi ta samu reshe-reshe su yi ta bazuwa.
Sai a fara danganta da malam wani ne ya faɗa. To idan malam wani ya faɗa, ba nan abun da ta tsaya ba, duk akwai bayani a baya yi. Idan malam wani ya faɗa abu, musamman abu wanda bata dace da sunna ba, to wani ma idan yanzu sai ya yi ƙarin nashi bayani din. Kamar maganar gidan boga ne, idan wannan ya ji sai ƙara nashi, haka haka abun ya kasance. Duk abun da ba gaskiya a jiki, haka zai ta tafiya. Yau ko labari ne ka ji game da jihar akan ai shugaban ƙasa ya ce kaza, kuma alhalin ba haka shugaban ƙasa ya faɗa ba. To yadda ka ji, idan ka faɗa ma wani, to shi ba da ya ba da bayani zai yi kayi ne yadda labari za ka yi daɗi. Sai ce ai shugaban ƙasa ya ce kaza, amma wani shi ya gaya ga shi ga shi abin da aka faɗa. To haka duk wani abu da kasance sabanin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka zai kasance dai ta tafiya, zai ta tafiya a cikin bata a bata a bata haka har ranar tashin alƙiyama. Shi yasa manzo Allah ya hare mu daga bin bid'a da son zuciya. Idan za mu yi wani hukunci na addini, mu tabbatar ya dace da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alqur'ani mai girma. Fa in kana kadhalika humila ala sahibi sunnati innahu ghayru sahibiha ورجع بالتشنيع عليه والتقبيح لقوله وفعله حتى ينسب هذا المناسب. Idan kuma hakan ya kasance, to za a fara dangantawa ne da shi, kamar da muka yi bayani malamin sunna, kamar da muka bayani Al-Hasan al-Basri, ta yadda aka samu daga cikin ɗalibansa aka samu al-Mu'tazila. To daga nan da kuma sai a fara ana danganta wannan din da shi malamin din. Yanzu wanda aka tarar da shi wanda bai san ma menene asalin ta Mu'tazila ba, kila yana bin ta ne ko ido a rufe, sai a ce wane ne asalin Mu'tazila? Abin da zai ce ka zai ce ai Hasan al-Basri shi ya fara kawo Mu'tazilanci. Abin da ya fara gaya maka kenan. An fahimta? Haka zalika wasu suka iya danganta rafidanci da Sayyidina Ali, sai ai shine shugaban, shi ya fara kawowa. Haka haka da abubuwan, ko alhali ba haka ba ne abun din. Wai su daga cikin ɗalibai don rashin fahimta abin da malam yake koyarwa, ko kuma a'a bin son zuciyarsu saɓani abin da malam yake koyarwa, sai su fara danganta abubuwan da son zuciyarsu, sannan kuma a ƙarshe kuma a zo ana danganta shi da wannan malami nagartaccen din. Wanda idan ka duba tarihi malami, shi malami ne nagartacce, salihin malami ne, ba ruwan shi. Yau da za ka samu wani mai bin wani mazhaba, misali mazhaban a ce Imamu, mazhaban Imam Ahmad ko Abu Hanifa ko Ashafi ko Imam Malik, amma shi sai ya wuce gona da iri abin wannan yake hada da son zuciyarsa, to zai fara ce maka ai haka malam wani ya koyar, ai malam wani ba ya koyar, har ma da ka maka wasu da bai kila ce ka duba littafi kaza kaza kaza, a shafi kaza akwai inda malam yake ai Imam wani shi ya faɗa. Haka za ki danganta da malami nagartacce. To kai wanda kila ba fahimce shi ba, sai ka fara ce a to ashe dama Imamu wanda muke ji ba da ba shi ma asali shi ma bai saba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ba za mu sake bin shi ba. To ka ga ka fahimci haka, idan ka je ma haka aka fahimtar da wani, haka za ka ci gaba da bin bata bata haka har ya kai gaba a zuwa ma musulunci ma amma daina yin sa. Saboda haka yana da kyau a duk wani al'amari da za a yi idan ya shafi musulunci a tabbata an yi bincike a kai sosai, tunda mu musulmai Allah ya riga da ya ba mu hanyoyin binciken da za mu, duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin wa yanzu, amma ruhin yana tattare da mu. Ya bar duniya, amma duk wani abu da ya koyar yana nan. Yau ba a ce wajen manzo Allah ya bar duniya shikenan abin da ya koyar ma ya tafi tare da shi ba. A'a, ya tafi ya bar mu da alkitabu was sunna, abubuwa sun ne bar mu da shi, za mu yi riko da su. Alkitabu muke alqur'ani mai girma kenan ko as-sunna kuma abun da ya shafi hadisai da ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. Abubuwa duk ne bar mana, kamar shi ya bar mana mu gada kenan. To daga nan ne ake samu wanda kila ba su fahimci wannan ba suke kawo nasu son zuciyar. Saboda haka yana da kyau duba da abu da muka tara addini, idan muna kamar zai kawo mana kamar rashin fahimta, to mu tsananta bincike a kai. Bincike kuma ta hanya nagartacciya. Farko za a danganta da alkur'ani ne farko, a duba menene alkur'ani ya faɗi game da wannan hukuncin din. Idan ba a tarar a cikin alkur'ani ba, An bincika, an bincika da bayanan Alƙur'ani, duk ba a tarar da wannan ba. To sai a koma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisai suke bayyana abin da yake cikin Alƙur'ani da ba bayyana ba. To idan ba a samu a hadisi ba, misali abu nan da ya zo a zamanin, to sai a duba farko, a duba menene malamai nagartattu, malaman baya daga sahabbai, tabi'ai suka faɗi game da wannan hukuncin. Sai mu duba yanzu kamar hukunci ne na mashayin giya. Ai a zamanin yanzu Allah akan za a hukunta mashayin giya bulala na 40, amma da Sayyidina Umar a ya kamata mishi 80, saboda da ke kawo nashi hikimomin hakan akan cewa ai mai shan giya ba abu da bai iya aikatawa, zai iya yin shaidar, zai iya yin gazafi da dai sauransu. Ko za Allah ya bar mana cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Haka aka za mu dinga danganta wannan duk abun da muka tara a musulunci, mu danganta shi da Alqur'ani da hadisi. Idan har ba a samu haka ba, to sai mu fara danganta da ijma'in malamai, abun da malamai suka tafi akai. Ba ya farko abun da za mu danganta shi da abun da malam wani shi kadai ya faɗi ba, sai mun tarar babu a Qur'ani, hadisi, ijma'i malamai, sai kai ga al-qiyas, an kiyasta da zamanin su da na yanzu, aka tarar shi ma babu wannan hukuncin. To anan ne ta fara kawo ganin ijtihadi, amma ba za mu je mu dogara da abun da malam wani kawai ya faɗa ba. Malam wani zai iya samu, zai iya daidaituwa bisa abin da ya faɗi, kuma zai iya samu sabanin haka. To kuma manzo Allah tabbatar da haka, idan ta da mujtahidu fa asaba falahu ajran. Duk wani mai ijtihadi akan addinin musulunci, mai bincike akan wata hukunci na musulunci da amfani al'umma, idan yayi dace da wannan hukuncin, ya dace da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Alqur'ani, to ya da lada biyu. Wa in ijtahada falam yusib, idan kuma ya ijtihadin sai kuma bai samu ya dace da wannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kila ya iya ƙoƙarin sa sai bai samu wani hadisi yake magana kan hukunci ba, ko ayin da ke magana kan hukunci ba, to idan da zuciya ɗaya da niyya mai kyau, ya da lada ɗaya. Ba za ka ce don malam ya ja ijtihadin shi shikenan, malam ya samu ya saba wani hadisi na manzo Allah, kuma shi zuciyar shi a tsarkake take, yayi ta da zuciya ɗaya da ya fitar da al'umma daga cikin wani kunci, sai fara ta ce malam ai malam ya saba wa manzo Allah. A'a, annabi ma ya da mana bayani. Amma idan malam bi son zuciyarsa ne fa, kawai ya zauna sai je karanta abu ko ya karanta muku yace ga abun da manzo Allah ya faɗi, to nan ne kuma matsalar take. Amma ijtihadi ne, ya iya ijtihadin sa bai samu wannan hukuncin da ta dace da faɗin manzon Allah da Alqur'ani ba, to Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dan adam ne kamar mu, yana iya kuskure, yana iya daidai. Tare za mu ji insha Allah ta'ala abinda muka faɗi daidai, Allah ba mu ladansa, dole abin da kuskure kuma Allah ya sa mu gane ko mu gyara. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. To, assalamu alaikum. Sanarwa kamar haka cewa gobe, don Allah a tuna cewa gobe akwai karatu na Islamiyya da aka saba yi Asabar da Lahadi a nan da safe, kuma ana buƙatar duk wanda yake da ikon halarta kuma da ya saba yake halarta ya halarta, ba a rufe ba. An fahimta? Domin akwai abin da muhimmancin za a tattauna wanda sai wanda ya zo kila zai fi samun bayani game da haka din. Idan baka zo ba, zai yi wannan bayani zai iya tsere maka. Allah ba mu ikon halarta. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.